Wani labari ya bayyana cewa shugaban sojojin ƙasar Nijar ya bayyana dalilin da ya sa suka yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum juyin mulki. Tun bayan dai tattaunawa da aka yi da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar wanda ya gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wanda suka yi tattaunawa a waya da shi da shugaban ƙasar Faransa, wanda yake cewa su bayyana mai dalilin da yasa suka yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum juyin mulki. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun wa'annan rahotanni wanda za su bayyana ma cewa dalilan da ya sa aka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar bayan tattaunawa da aka yi da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar da kuma shugaban ƙasar Faransa wanda suka samu tattaunawa a wayar tarho. Kai dai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda ta kaya. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji dalilin da ya sa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar bayan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Faransa a wayar tarho. Shi ma haka zalika tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hama Amadou shi ma ya bayyana dalilan da ya sa shugabannin sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wanda shi ma dai yana ɗaya daga cikin waɗanda suke lallaɓar shugabannin sojojin ƙasar ta Nijar tun farkon lokacin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar da su daure su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ɗin Muhammadu Bazoum. Dalilin da ya sa suka gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, sun bayyana dalilai da dama da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda suke bayyana cewa akwai matakin rashin tsaro da yake damun ƙasar ta Nijar, wanda 'yan ta'addar ƙasar ta Nijar suke cin karensu babu babbaka. Dalili na biyu da suka bayyana wa shugaban ƙasar ta Faransa. Dalili na biyu da ya sa suka yi wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sun bayyana dalili na biyu da ya sa suka yi wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wanda suke bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum yana shirin kawo musu rugujewar tattalin arzikin ƙasar, wanda suke bayyana cewa a da can suna amfani da sefa, amma a yanzu kuma yana nema ya dawo wai su ci gaba da amfani da naira. Dalili na uku da yasa suka gabatar da wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar, sun bayyana wa shugaban ƙasar ta Faransa dalili na biyu da yasa suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar. To dalili na biyu dai da yasa suka gabatar da wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ne ya bayyana cewa wanda aka mai juyin mulkin ya bayyana cewa zai tuɓe shugaban sojojin ƙasar ta Nijar daga kan mulkinsa. To dai wa'annan dalilan ne ya sa suka gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda yake daɗa bayyana wa shugaban ƙasar ta Faransa sauran dalilan da ya sa suke juyin mulki a ƙasar ta Nijar. A gefe guda kuma mai saurare za ka ji cewa mutanen ƙasar Najeriya sun yi Allah wadai da yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya tsoma su a cikin wannan bala'i. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai a duk inda.